Wassalatu wassalamu ala rasul. Alhamdulillah wassalatu man tabi'ahum bi ihsan. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a safiyar ranar Lahadi, 11 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 bayan hijira. Na yi wannan zaman ne kamar yadda ake gani, na masa take da munafurci dodo a lauyan gaba gaɗi limamin Abuja, tsohon zance a gurinmu. A wannan abin da yake faruwa na ƙoƙarin bawa Abdul Jabbar kariya akan ɓarna da wato ainihin ya yi, kuma kowa ya sani, hukuma ta tuhumce shi, ya kasa kare kansa a gaban wato ainihin panel na muƙabala a inda aka yi tattaunawar ilimi. Ya kasa kare kansa a kotu duk tsawon lokaci da aka ɗauka, inda nan kuma aka yi tattauna ta shari'a ta hukuma, kuma hukuma ta wato ainihin yanke mar hukunci, kuma ta ba shi damar ɗaga ƙara, ɗaukaka ƙara, idan yana ganin ba a yi mara adalci ba. Har yanzu ba mu san a inda aka tsaya ba akan maganar ɗaukaka ƙara, ko dai ya yadda an mara adalci ne, ya haƙura ya bar maganar ɗaukaka ƙara. Barin maganar ya nuna ya yadda an mara adalci, in ya je gaba ma abin da za a tabbatar kenan. Ko kuma ya ɗaga ɗin ne, ya ɗaukaka ƙarar, ya je gaban an tabbatar da abin da aka yi a baya dai, wallahu a'lam. Amma dai an mar mataki har guda uku ma. Farko rudud, na biyu aka yi mar tsiye, na uku aka yi shari'a. Duk ba inda ya iya kare kansa, a ƙarshe ya waye kansa a kurkuku. A tsukin lokacin da aka yanke wa Abdul Jabbar hukunci aka kai shi kurkuku, shi wannan lauyan gaba gaɗin, lauyan gaba gaɗi, shi Abdul Jabbar shine gaba gaɗi ai, shi kuma wannan shine lauyansa mai ƙoƙarin ba shi kariya, lauyan gaba gaɗi kenan. Wancan limami na Abuja ya yi ƙoƙarin ya ba shi kariya. Malaminmu Dr. Abdallah hafizahullah ya yi huɗuba, wadda wannan huɗubar shi lauyan gaba gaɗi limamin Abuja ya fahimci Dr. Abdallah fa da shi yake. Gaɓar da ta tayar da hankali shine tona asirinsa da wannan huɗuba ta yi, ta yadda duk lokacin da aka samu wani maɓarnaci ya yi ɓarna, ya keta mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka tarar ta ƙarƙashin ƙasa wancan limami lauyan gaba gaɗi limamin Abuja zai riƙa shiga yana buge-bugen waya don nema wannan mutumi mafita. Wannan i jawo aka yi tarzoma kamar Najeriya za ta tashi, sai ya je kotu, an yi masa sharri, an yi masa kaza, an yi masa kaza. A wannan lokaci mu ɗaliban Dr. Abdallah, wasu daga cikin ‘yan uwa suna tambayan mu, wai ya suka ji mu shiru ne? Eh, ya kamata mutane su ringa gane wani abu. Lokacin da ake magana ta ilimi, to shine malamai da ɗaliban ilimi suke magana. Lokacin da aka ce kuma kes an kai kotu, wani daga cikin ɓangarorin ya ce ya tafi ya kai ƙara gurin hukuma, to lokacin kuma lauyoyi za a ƙyale su yi magana. A wannan lokacin da lauyoyinmu, da ko in ce lauyoyin malam, da malamanmu su malam ɗin su a Sheikh Abdulwahab Abdallah hafizahullah, su suka hana magana. Saboda a lokacin an yi magana za a iya ɓata wa su lauyoyin aikinsu, dole aka yi shiru. Wannan duk ba shi ne abin da ya dame ni ba. Akwai abubuwa guda uku a baya-bayan nan da a da'awar Dr. Abdallah suka wahalar da shi, kuma Allah ya amfani da wannan ya fito da mahassadansa, maƙiyansa a cikin gida. Saboda mu matsalar mu ba ɗan bida'a, ba matsalar mu ba ne ba.
Dan mun ga ɗan bid'a yana yaƙan mu yana kaza, wannan ba abun mamaki ba ne. Amma a ci na cikin gida, wannan mas'alar guda uku kuwa ga su kamar haka. Na ɗaya, Dr. Abdallah ya yi huɗuba mai zafi akan harkar tsaro, yake cewa a cikin harkar tsaron nan, lalacewarta, kidnapping da ake yi, akwai sa hannun manya a ciki. Wannan fa mahassada a cikin gida aka yi ta magana, shi kaɗai ne yake da baki da zai yi magana, aka riƙa cin mutuncin Abdallah, aka ba 'yan bida ƙofa, aka ba wa waye ƙofa, aka yi ta rashin mutunci, abu ya zo ya wuce. Wane ne yanzu a cikin waɗanda suka zagi Abdallah, wane ɗan iska ne, wane matsiyaci ne a yanzu bai yadda da akwai sa hannun hukuma ba? Jami'an hukumar da kansu, 'yan gwagwarmaya da kansu, kai gwamna da kansa na ɗaya daga cikin garuruwan da ake wannan abin ya ce akwai sa hannun manya a ciki, wanda in ya faɗi su za a ji kunya. An samu sa hannun jami'an tsaro, an samu sa hannun hukumomi na gargajiya, an samu kai. Akwai mutumin da ma ake zarginsa da wannan harka, sojoji ko kuma 'yan sanda suka kamo shi daga Taraba, ko sojojin ko 'yan sanda, ɗaya dai ya kamo shi, ɗaya kuma ya buɗe wa ɗayan wuta a hanya ya ƙwace shi. An yi wannan kes ɗin, ana zargin wannan ta faru a ƙasar nan. Su ji kake munafukai ɗif, ba wanda ya fito ice Dr. Abdallah a yi haƙuri, ashe kai ɗin mai idon mikiya ne, mai hangen nesa ne, kana hango abin da mu ba ma hangowa. Ba a yi haka ba. Aka ƙara dawowa, Dr. Abdallah ya yi huɗuba mai zafi akan abin da yake faruwa a harkar lafiya na ɓarna da take faruwa. A lokacin nan shi ma mahassada, munafukai na cikin gida fa, ba mu damu da 'yan bida'a ba, aka yi ca zagi, zagi, sharri kala-kala aka ringa yi wa Dr. Abdallah. A daidai lokacin da suke wannan abin, ga mutane nan suna ta fito da abin da ya fi wanda shi Dr. Abdallah ya faɗa a huɗuba yana faruwa a harkar aikin lafiya, a aikin lafiya night duty da ake yi. Babu ɗan iskan da ya ba wa Dr. Abdallah haƙuri. Aka gangaro aka zo kan kes ɗin shi lauyan gaba gaɗi limamin Abuja. Dr. Abdallah ya ji audio na ɗaya daga cikin abubuwa da yake na ƙoƙarin ba wa maɓarnata masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, ya huɗuba wadda shi ya gamsu da shi ake. Nan ma a cikin gida malam aka hura wuta, wasu suka je da sunan wata lajina suka riƙi lajinar a matsayin kai ka ce wani masjidu dirar ne wajen zagin mutane da cin mutuncin duk wanda suke ganin a wato ainihin ya kamata su ci mutuncinsa, har da wasu yara 'yan tsurutsutu wai ake ba da shawarar wai a kira Dr. Abdallah a yi masa tsiye, a sa ƙananun malamai su ci mutuncinsa su zazzage shi, ko kuma a dakatar da shi daga yin huɗuba daga mumbarin Uthmanu bin Affan. Akwai wani mara mutunci ma da yake cewa wai tunda ya zama shi kaza kaza, duk sanda ya ƙara jajibo rigimarsa ba za su ƙara ba shi kariya ba. Wannan ni ya bani mamaki saboda bai da mutunci, ɗan iska ne. Aina wace kariya dama kuka taɓa bashi? Wace kariya kuka taɓa bashi? Abin ne suka ziga suka ba 'yan bid'a dama aka hura wuta. Matsalan mu ba mu damu da abin da 'yan bid'a suke ba, duk abin da ɗan bid'a ya ma zai ma abin da ya fi haka. Amma wa'annan na cikin gida 'yan uwanmu su ne suka dinga fahim wannan abin.
Shine abin da ya fi tayar mana da hankali. Aka zo abin nan ya zama ba magana ce ta ilimi ta malinta ba. Aka ce ai ya ce shi ya tafi kotu sai an neman mar haƙƙinsa kaza kaza, abu ya koma na lauyoyi. Amma abin da zai baka mamaki, saboda wasu da ake zargin cewa wannan mutumin yana ba su kuɗi, ake zargin cewa yana kiransu seminoni a samu kuɗi, ake zargin cewa suna morar abin duniya a wajensa, wallahi tallahi akwai wanda sai a yi mitin da lauyoyi na yaya ne matsaya, meye matsaya akan harkar kotu, da shi a mitin ɗin, billahi azimu in ya fito sai ya sanar da makari ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Malam hankali ya tashi, mu kuma an riƙe mana mara aka hana mu magana. To yau ita ma ga ta ta tabbata, abu ya fito fili kamar rana lokacin azahar. Mutumin nan ya fito ƙarara yau ya yi maganar da waɗancan waɗanda suka ringa zagin Dr. Abdallah a lokacin, wai kuma su ne yanzu suke tada jijiyar wuya akan magana. Shi yasa in ɗan uwa da yin magana ya ce, ai shi na ce mar, ai shi yasa idan lauyan gaba gaɗi ya ɓallo wani zancen za a ganni na yi shiru wasu lokuta, na zuba ido ya su ƙarata da shi. To har yau a cikin waɗancan ina gaya ma ba za ka taɓa samun wani ya fito ya ce lallai mun zalunci Dr. Abdallah lokaci kaza ba, ya kamata mu ba shi haƙuri. Kai a lokacin ma har nuna aka yi fa lallai Dr. Abdallah fa ya wata magana da za ta yi ya fawa abin nan ruwa, dole aka sa shi ya yi magana. Kana ganin bidiyon ba a san ransa. To abin dai da muke cewa a taƙaice, waɗanda a lokacin suka kasa fahimtar abin har ma suke riƙa tuntuɓar mu, wai ya muka ji ku shiru ne, wai tunda kun ce kaza, me yasa kaza kaza ne? To wannan a taƙaice ɗan tsakure ne, wataƙila in wani abin ya ƙara faruwa kuma sai in ƙara bincina mana wani abin. Amma haka za mu ringa bi a hankali in kuka yi mar hujumi akan abin da ya fi ku gaskiya yau da gobe idan ta fito da abin, to wataƙila mu kuma ba za mu yi shiru ba, lokacin mu ma za mu fito mu yi bayani cewa lokaci kaza ai kaza ya faru ga abin da kuka yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.